Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraro. Barkamu da wayewan gari. Barkamu da sake kasancewa cikin wannan sabon shiri da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sada mu da dukkanin alkhairan da ke cikin wannan rana kuma ya kare mu daga dukkan sharrin da ke cikinsa. Marasa lafiyanmu da suke gida da asibitoci, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba su lafiya. Mu kuma da muke da lafiya, ya kare mu da lafiya mai amfani kuma mai albarka. Wanda suka gabata tun daga zamanin Annabi Adamu har ya zuwa yanzu, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kansu kuma ya gafarta musu in tamu ta zo, ya azurta mu da cikawa da imani. A kasance tare da mu domin jin irin ababen da muke ɗauko muku da su a sanyin safiyan nan, kuma duka a cikin shirin nan na Gari Ya Waye. Shiri da ya saba zaƙulo muku ababe daban-daban da suka shafi faɗakarwa, ilmantarwa, game da nishaɗantarwa, game da wasu rahotannin kuma fa su kasance akasin haka. Mukan yi haka ne domin ƙara tunasar da juna a kowane lokaci, kuma a kulle muka zauna domin ci gaba da kasancewa tare da ku masu kallo da sauraro. Da fatan za ku kasance tare da mu daga farkon shirin har ya zuwa ƙarshe, inda za ku ji kaɗan daga cikin jerin rahotannin da muka yi muku tanadi a sanyin safiyan nan. Sunana Abubakar Eladan, zan kasance tare da ku a daidai wannan lokaci. Ba da jimawa ba kuma za ku ji wani bayani inda za ku ga wani a kusa da ni a daidai wannan lokaci. Har ila yau na gida za ku iya dacen turo mana saƙonninku a lambar wayan da kuke gani a akwatin talabijin ɗinku na 08166227075, inda za ku ji jawabi daga bakin fasto wanda ya mana a kan halin da ake ciki da kuma ababen da ya kamata mu ƙara himma da dagewa. In masu kallo da sauraro ba su manta ba, 'yan kwanaki aka gudanar da zaɓuɓɓukan fidda gwani na wanda ake so su ɗare madafun iko na ƙananan hukumomi na jihar Kaduna. To fa wasu sun bayyana inda suka yi jan hankali ga waɗanda suke so su ɗare madafun ikon. Wani jan hankali ne? A kasance tare da mu. To shin a irin wannan yanayi na tsadar rayuwa da ake ciki, ko menene muhimmancin sana'a? A kasance tare da mu, rahotannin za su yi mana cikakken bayani akan irin ababen da muka yi muku tanadi. Daga nan kuma wakilin namu in ya so ya tsallaka jihar Kano, za ku ji da me ya taho. Amma fa kam a daidai wannan lokaci ya kasance tare da mu ne a cikin wannan shirin, wanda wasu daga cikin lokuta za ku dinga katare da shi a cikin wannan shirin domin ci gaba da kasancewa tare da ku masu kallo da sauraro akan ababe daban-daban. A daidai wannan lokaci a gefe na ina tare da Abdullahi Musa, wanda kuma a yau zai kasance tare da ni a wannan ɗaki namu inda za mu tattauna ko mu kawo muku rahotanni daban-daban. Abdullahi.
To, Oga Ladan, barka da safiya.
Barka da kasancewa tare da masu kallo da sauraro.
Masu kallo da saurare, kamar yadda kuka ji sunan Abdullahi Musa Sogiji bai canza ba, kuma cikin ikon Allah a wannan rana ta Alhamis da ni Abdullahi Musa Sogiji za mu gabatar da wannan shiri na Gari Ya Waye. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shiga mana gaba, sannan kuma ya kare mu mugun ji da mugun gani. Ubangiji Allah ya kare mu. Oga Ladan, an tashi lafiya? An tashi lafiya?
A ina aka tashi? Ina aka kwana?
Daga bacci mana, na tashi daga bacci. Na san mu masu iyali sai a hankali.
Yawwa. Za ka fara ta nan ko?
A'a.
Zan gaya musu abin da ake ciki. Ka sani ai.
Me ake ciki?
In gaya musu?
A taimaka, ya haƙuri.
A'a, in gaya musu.
A yi haƙuri.
To shikenan.
A yi haƙuri.
To masu kallo da sauraro, ya ce masu iyali sun tashi lafiya. To lallai masu iyali na gida kun tashi lafiya. Amma masu iyali na nan gefen, ba mu san ina suka kwana kuma ina suka tashi ba. Amma zan muku bayani.
Abdullahi a nan ya kwana ai.
Ok.
Oga Abdullahi a nan Oga Abdullahi ya kwana ai.
To da yake ma ba su gane shi ba. To haka masu kallo da sauraro, kamar yadda na ambata muku a daidai wannan lokaci, kamar kuma yadda kuka ga wanda yake gefe na a halin yanzu, Abdullahi Musa ne, wanda kuma a wasu da dama za mu iya cewa ba bako ba ne a idon masu kallo da sauraro, wanda rahotanni da dama za ku ji Yana ɗaya daga cikin wakilanmu da ke kawo mana rahotanni a cikin wannan shiri. Wani lokaci kuma mai tsalle mu ce to ya bar ma jihar Kaduna ya tsallaka wata jiha, ko musamman jihar Kano da yake kawo muku rahotanni daban-daban. To ya kasance in yana jihar Kaduna wasu daga cikin ranakun za ku dinga ganin shi a daidai wannan lokaci kuma a wannan gaba a cikin wannan shiri. Sai in ce ku ci gaba da kasancewa tare da mu. To Abdullahi, a daidai wannan lokaci akwai ababen da mukan kawo rahotanni a daidai wannan lokaci. Bari mu je rahotonmu na farko, inda muhimmancin sana'a ne ga musamman al'umma ga baki ɗaya, ɓangaren maza ne da kuma mata. Shin yana da matuƙar muhimmanci musamman a irin wannan lokaci da ake ciki na tsadar rayuwa? Ga ci gaban wannan rahoto tare da shi na makaifan nawa kamar haka.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Hakika dai sana'a wata aba ce wacce ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, kuma duk wanda ya riƙi sana'a ya wuce wulaƙanci a rayuwarsa. To wannan haka yake a daidai lokacin da al'umma ke fama da tsadar rayuwa da matsanancin hali da ƙarawa kayayyakin amfanin yau da kullum kuɗi. Wasu daga cikin magidanta sun ba da shawarwari akan mahimmancin jajircewa a sana'a. Shirin Gari Ya Waye ya zanta da waɗannan magidanta ɓangaren maza da mata, ga kuma yadda zantawar tamu da su ta kasance.
Sunana Umar Aliyu, na yi makaranta, na gama makaranta, ina jin da ƙyar mahaifina ya samu ya biya min kuɗi na yi SSC 1992. To amma daga nan ya ce in koyi sana'a hannu, da kuma amince na koyi sana'a hannu. Gashi ni ban zama graduate ba, amma ina da 'ya'ya graduate sakamakon wannan sana'a ta hannu. Da matasa za su jajirce su shiga sana'a hannun nan, ina kyautar zaton babu wanda zai koka. Mu yanzu a nan Kurmin Mashi Down Garage muna da sana'o'i kala-kala, amma gaba ɗaya ce masa ake kanikawa. Ni yanzu ina da shekara 32 a cikin wannan sana'a. To muna da masu buga-buga da ake cewa panabita, muna da kanikawa masu gyaran injin kenan, muna da ruwaya, muna da sekontiya, muna da masu yin seat ana ce musu upholstery. To matasa da za su zo su yi haƙuri, su zo su jajirce su koyi sana'ar nan, insha Allah ina sa ran babu ma'aikacin gwamnatin da zai ɗaga masu yatsa. Alhamdulillahi, zai wahala ka fito baka samu ba. Mu kan alhamdulillahi, don wannan sana'a ta hannu ta rufa mana asiri. Ƙarƙashi na yanzu haka a gareji na bana rasa yara guda 50 zuwa 45.
Sunana Murjanatu Muhammad Sani, wadda aka fi sani da Rilma Kula Mata. Zaka ga shi namiji yana iyaka gwargwadon shi, ita ma mace tana iyaka gwargwadonta. Amma saboda aka duba ko mace ko in babu sana'ar hannu ne ake samun wannan matsala. So ya kamata kai ba sai an roƙi matarka ta je ta koyi sana'ar hannu ba. Kai da kanka za ka iya cire kuɗi ka je ka kai ta ta koyi sana'ar hannu. Saboda mace duk abin da ta samu namijinta da 'ya'yanta ne. Ita fa mace yau idan ta samu 5,000, kafin mahaifinta ya ci ko mahaifiyarta, wallahi da 'ya'yanta da mijinta sun ci. Yau mace ko sana'a take in ta samu kuɗi, ba ta da wata takama illa canza ma miji buta, canza mishi kula, yi mishi kaza, yi mishi kaza. Za ka ga duk ana abubuwan muke tafiya. Duk abin da mace ta zama wallahi silan mijinta ne. Amma maza ba sa goya ma matansa baya akan sana'ar hannu. Kana fita wata ran a wuni ma ba a samu ko sisi ba, kuma haka za a koma. Amma ita madan a gida tana ɗan yin wani abu, za a samu sauƙi. Kafin ka zo ta ɗan yi rakice rakicinta, ta samu ta dafa ma yara sun ci har ka ci. Idan ya zama na namiji kullum matar shi yake ɗaura ma laifi, tafiyar ba za ta yi ba. Idan ya zama na kullum mace mijinta take ɗaura ma laifi, tafiyar ba za ta yi ba. Babu yanda za a ce kin zauna ba sana'ar fari ba ta baki, omo ma sai an sai miki, gishiri sai an sai miki. Akwai da in ba gishiri wallahi ba za ta yi girki ba. Ya za a ce mace ya kamata ta zauna?
Ya kamata mata
Kina fa so ki je gidan biki, kina so ki taimaki kanki, kina da 'ya'ya, a ce ki zauna? Ke kina ganin zaman zai yi miki? Ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Dole ki tashi ki zama mace mai kamar maza. Ko iya daddawa kike niƙa ta, kina gyara ta, kina mata fakejin, kina siyarwa, za ki ci abinci. Wace sana'a ce? Ga sana'o'i nan da yawa.
A sunana Muhammadu Kabir Babandi Tela. Wani ma mata tana taimaka. Sana'an mata a gida yana da muhimmanci kuma yana taimakawa. Musamman makwabta ma suna jin daɗin ƙananan sana'a na mata. Amma inda matsalar yake, su kuma maimakon su yi wa Allah godiya, sai yana ba su daman su dinga ma mazan su hawan kawara. Shi kuma mijin idan ba a yi dace da mai himma ba ne, shi kenan kuma sai ga zama ya samu abin nan. Amma aka samu mai himma, sai ga yana ƙoƙarin shawo kanta a daidaita al'amura. Amma a zahirin gaskiya sana'ar mata yana da muhimmanci. Inda mutane suke kasa jajircewa yin wannan ne. Kamar yanzu billahi lazi a shago na da yara sama da 30, amma wannan yunwa yanzu wanda suke shagon ba su fi guda biyar ko shida ba, saboda yawanci da gargasa suke su tako a ƙasa su zo. To a wancan lokacin in kai aikin za ka samu ɗan abin za ka samu, sai ka ɗan samu wasu abin za su ci abinci da rana. Sannan kuma har kana da ɗan wani abu ka ƙara musu shiga mata su koma. To yanzu sun kwana da yunwa, da safe ba su yi takowa su zo ba. So kaga sana'a ma ba su iya koya ba saboda ƙarancin abincin. Saboda haka mafita ko idan ana son mutane su rungumi sana'a su yi, billahi sai gwamnatin tarayya ta dawo tallafin man nan. In ta dawo tallafin mai, to komai ko baka samu mutum ba zai.
Wannan babban ƙalubale ne ga waɗanda ke zama su ce babu sana'a, da fatan za a jajirce a nemi sana'a don a dogara da kai. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Ta haka barkanmu da dawowa daga wannan rahoto da makaifanmu na makaifana ya kawo mana. To Abdullahi, menene ya ja tunani har wannan rahoto, musamman akwai maganganun da ɗaya daga cikin wanda ka zanta da su ta yi, ko daddawa ne za ki iya tattala shi ki yi shi domin ki taimaki kanki da mai gidanki da 'ya'ya.
Wato Ladan, idan ka kalli halin da ake ciki a yanzu, musamman yadda koke yayi yawa a tsakanin magidanta a sakamakon wato kuɗaɗe suna da wahala a hannun mutane, sannan kuma kayan abinci ya yi tsada. To yanayin da al'umman ke koke a cikin gari ya sa na yi tunanin bari mu haɗa wannan rahoto don a jawo hankalin mutane. To wasu daga cikin al'umma suna bayani akan mahimmancin sana'a. Ƙasashen da suka ci gaba, idan ka ɗauki China, za ka ga suna da yawa, amma sakamakon sana'o'i da suke da shi na hannu ya sa akan samu sauƙin matsaloli irin wannan.
To kana nufin aka samu irin wannan ingancin sana'a za a samu sauƙin wannan al'amura kenan.
Eh, gaskiya.
To wala Allah masu kallo da sauraro za su ba mu wannan amsan ba da jimawa ba. Musamman akan muhimmancin sana'an nan, abu ne mai matuƙar faɗi da kuma girma aka ce sana'a. To muhimmancinta abu ne mai kyau. To a halin yanzu ina ga za mu ɗan ratse ko?
Eh, ya kamata mu je mu ɗan kwashe silalla.
Eh, ko ba sulallan ba, ka san akwai lokacin da sulalla ke amfani.
Gaskiya ne.
Akwai lokacin da kuma sai an maka bayanin yadda za ka tattala sulallan in ka samu.
Eh, to kuma haka ne fa.
Yawwa, to akwai wani faɗakarwa ne musamman da ya shafi al'umma da iyaye, da kowa da kowa ma. Ka san me ka yi yau? Ka san me ka yi jiya? Ka san me iyalanka suka yi? Bari mu anshi wannan saƙo na tashar DITV Alheri Radio mu dawo, daga nan sai mu ɗaura mu ci gaba.
DITV Kaduna Alheri Rediyo, haske na farin wata mai haskake duniya.
Tashar DITV Alheri Radio Kaduna na sanar da ɗimbin masu kallonta a kan tauraron ɗan Adam wato satellite ta sauya adireshin dandalinta wato frequency zuwa 12730, wato 12730, da kuma lambar symbol rate zuwa 1700, wato 1700. Cikin sauƙi za ku iya lalubar tashar DITV a da ku ta satellite a sabon frequency ta na 12730, ko kuma a tuntuɓi ƙwararru masu aikin satellite domin taimaka maku lalubar tashar DITV a frequency na 12730.
Kuma za ku iya tuntuɓar jami'an tashar DITV domin ƙarin bayani a 08142941882. DITV Alheri Radio, nage daɗi goma.
DITV Kaduna Alheri Radio, haske na farin wata mai haskaka duniya.
Sunana Musa Muhammad Abdullahi. Ina kira ga masoyana da dukkan 'yan Najeriya mu ci gaba da kallon DITV Alheri Radio. Suna da shirye-shirye daban-daban masu nishaɗantarwa, masu ilmantarwa. Kai akwai ma shiri na wanda zai baka mamaki a kalli DITV Alheri Radio.
To haka, barkanmu da dawowa a daidai wannan lokaci. Tauyen mudu, da ina da ina ‘ya'yanka suke suka kwana, ka sani?
Suna makaranta yanzu.
Wani makaranta? Ana hutu.
Ba Islamiyya?
Islamiyya yau wace rana? Yau Alhamis.
To.
Masu kallo da sauraro, na baku da wannan da ku da Abdullahi, suna Islamiyya yau Alhamis, kuma da safen nan suna makaranta boko ne, ana hutu, ba kuma wanda suke jami'a ba ne, a'a, ƙanana ne. Na baku da wannan. To a daidai wannan lokaci, tunda a baya ya fito takara, sai yake cewa ababen da ya gani ana yi a ɓangaren takara bari ya koma gefe ya sa musu ido. Hakan ya sa wakilin namu dangane da irin zaɓaɓɓen da aka yi na fidda gwani na jam'iyyu daban-daban, musamman da kuma ranar da gwamnatin jihar Kaduna ta ware a wata mai zuwa, watan jibi kenan ko, za a gudanar da zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomi wanda suke so su ɗare madafun ikon ƙananan hukumomin 23 na jihar Kaduna, da kuma wanda suke na ƙasa da su, kansiloli kenan. Su ma kan duk da akwai garɗin da ake cewa za su ci gashin kansu, yasa al'umma suka fito daban-daban. Hakan ya sa wakilin namu ya ƙara zantawa da al'umma, inda aka ci gaba da yin kiraye-kiraye da kuma jan hankali akan wannan zaɓuɓɓuka na ƙananan hukumomi. Ga ci gaban rahoton da wakilin namu kamar haka.
Ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Hakika dai, matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Idan matasa sun gyaru, ana sa ran al'umma sun gyaru. Idan ko matasan suka ɓaci, ana sa ran al'umma sun ɓaci. To wannan haka yake a daidai lokacin da gwamnatin jihar Kaduna suke dab da fara yin zaɓukan ƙananan hukumomi tare da na kansiloli. Wasu daga cikin al'umma ne suka ba da shawarwari ga matasa, musamman waɗanda wasu daga cikin 'yan siyasa ke amfani da su wurin aikata ta'addanci ko bangan siyasa. Ga yadda muka zanta da waɗannan al'umma da kuma irin shawarwarin da suka ba da.
Sunana Alhaji Rabi'u Umar Faruk. To babban kira na ga matasa shine su duba su gani yau mutumin da yake da quality wanda zai duba rayuwar al'umma da kuma society, in dai har qualitinsa ya kai, ba kana bace ba kuma amana bace ba ka ƙiyinsa ka ce za ka je ka yi wanda ko zai ɗauki kuɗi ya baka. To ya kamata mutane su tsaya su ga da wanda ya baka da wanda bai baka ba, ka tsaya ka yi abin da ya dace. Kuma dama abin da ya kamata a fara daga shi tun daga kan EXCO da kuma irin delegate, yawanci duk su suke sa mutane a cikin irin wannan tsarin. Mutum za a ɗauki kuɗi a baka, ga wanda mutane suke so, ga zaɓin mutane, amma kai ka wakilci mutane ɗin nan, kuma sai ka je a siye ka a baka kuɗi, ka je ka yi zaɓin ka na karan kanka. Idan an baka abin da zai iya ɗaukan ka shekara 4, za ka iya jefa al'umma mutum miliyan 10 a cikin wani kuma ƙangin damuwa. Ya ce mutumin da zai ɗauki kuɗi ya baka da tunanin ya sai 'yancinka, kuma kai tunanin zai iya maka wani abin da kake buƙata ba tare da ya Ci riba akan abin da ya siya a wajenka ba. Sannan kuma taliya ko 1,000 ko ₦500 ko 10,000 babu yanda za ta iya riƙe rayuwarka tsawon shekara 4. To gaskiya matasa ya kamata su hankalta, su gane cewar 'yancinsu yana da daraja. 'Yancin talaka ya fi taliya, 'yancin talaka ya fi ₦1,000, 'yancin talaka ya fi ₦1,000,000 ma.
Sunana Alhaji Bala Milton. Su masu amfani da matasan da su matasan da ake amfani da su, dukan su ji tsoron Allah. Idan kai kana shugaba, kana so dole sai ka ci mulki, ka yi amfani da mutanen banza ko ka ba yara ƙwayoyi da sauransu, to wata ran fa ba kai ne shugaban nan ba, wata ran 'ya'yanka za a ba. So amma idan kai ƙoƙarin alkinta 'ya'yan wasu, to za ka ga kai ma Allah zai kawo maka ɗauki akan naka 'ya'yan. Za ka ba shi taliya ya amsa, amma ya zaɓi mutumin kirki. Ai kowa ya san mutumin kirki yayi. Ko me aka baka ka amsa, amma ka san waye mutumin kirki, ko baka sani ba ka san waye ake cewa mutumin kirki.
Kadir Muhammad Usman, ina kira ga dukkan youth, su ne matasa, iyayenmu mata da maza, da dukkan ma'abota zama a Najeriya, cewa duk duniya Allah bai ba mu wata ƙasa ba sai Najeriya. Ya kamata mu san wannan. A cikin Najeriya gaba ɗaya, ni citizen ne na Kaduna State. Allah bai ajiye mu a ko ina ba sai a Kaduna State. Kira na farko ga matasa, duk mutumin da zai ce zai baka kuɗi ko ya siyo adduna ya wasa ya baka, ku tafi bangan siyasa, ya kamata ku ce mai da Allah ya ɗebo 'ya'yansa don yana da 'ya'ya, su ma su zama sun yi joining team ɗin, group ɗin. Idan har bai kawo 'ya'yansa ba, to ya abin da ya nuna ku dabbobi ne, ba ku da bambanci da dabba. Dan Alkur'ani ya nassanta karatu irin wannan, akwai mutane da suna kama da dabbobi, Allah ya ce a'a, sun fi dabbobi bata. So ba daidai ba ne wani mutum ya baka kuɗi ka je ka sha totalin ko fakalin ko wi a kan ka taimake shi ya ci zaɓe. Da garin da ya ci zaɓe ba shi baka. Abin da ya baka nan ya daɗe kwana 7. So taliya katam ɗinta ma an katam 10 aka baka kwana nawa za ta yi? Balle an baka taliya katan ɗaya ko biyu ko kuɗi. So ya kamata matasa mu shiga hankalinmu. Sannan duk wanda za a zaɓa, in dai ɗan siyasa ne kowaye, kar ku zaɓi mutumin da ba ku san ayyukansa ba a ƙasa. Ya yi school acquisition, ya yi masallatai, ya yi cocina, ya yi hanyoyi, ya ɗiba 'ya'yanku ya sa aiki. In an sami rikici tsakaninku da hukumomi yakan intervene, idan abin da zai yi ne a yi, in wanda ba zai ba a kai kotu. To ina kira gaskiya kowa shiga hankalinsa na, amma ya kamata mu Nigerians mu canza, ya zama duk wanda zai fito tun daga federal level, shugaban ƙasa zuwa deputy zuwa kansilo, to mu san waye shi aikace. Wannan ka shiga ƙasashen Yarbawa, Ibadan, Ilorin, Ogun, Oyo, haka suke. In ka shiga ƙasashen Inyamurai, Anambra, Ondo da sauran gurare, ba su zaɓen ɗan siyasa sai sun san waye shi a community. To da arewa za mu canza, to wallahi dukkan zaluncin nan da ya ƙare. Ba wani ɗan siyasa ko me zai baka ka karɓa don haƙƙinka ne. National cake ne, kuɗi ne daman ya zo daga ƙasa naka ne. So ba aibi ba ne don ka karɓa, amma ya zama kana da aƙida, kana da principle. To in muka yi wannan, wallahi al'azim a ƙaramin lokaci za mu canza Najeriya. Duk mutumin da ya maka aiki kafin ya zama komai, to yana alamta cewa in ya zama wani ya samu opportunity da kayan aiki zai maimaita. So mata, ku shiga hankalinku.
Da fatan matasan da ake amfani da su wurin ta'addanci ko bangan siyasa za su ji tsoron Allah su daina. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
To haka barkanmu da dawa daga wannan rahoto na wakilin namu na Makaifa. To Abdullahi, ka ji irin ababen da ka zanta da al'umma musamman dangane da irin wannan zaɓuɓɓuka da ke tunkaro mu da kuma irin kiraye-kirayen da al'umma suka yi.
Wannan gaskiya. Da fatan dai matasan sun ji.
Ko?
Domin ai an ce su ne ƙashin bayan al'umma. In sun yi da kyau to sun sani, in ma sun ƙi da kyan sun sani.
A haka irin wannan yanayin matasan za su iya gyara irin wannan tafiyan da ake?
Eh, zai iya yiwuwa su gyara, amma dai yana da kyau kamar yadda wasu daga cikin matasa ke kallon Ladan a TV suna cewa yayi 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 kaza. Idan da a ce Ladan tun tasowan shi yayi bangan siyasa, watakila da ba su gan shi sun sha'awa, sun ya ba su sha'awa ba. To da fatan dai a duk in ai matasa su ne ƙashin bayan al'umma.
Ko? Na'am.
In kuma sun yi da kyau sun sani, in ma sun ƙi da kyau sun sani. Babban abun buri dai a yi alfahari da su, ƙasa ta yi alfahari da matasa.
To da a ce muna jin ababen da malamanmu suke faɗakar da mu, wanda su ne ginshiƙin rayuwarmu gabaki ɗaya, da kuma kiraye-kiraye da tarbiyyar da iyaye suka ɗaura mu a kai, To da ba a samu irin wannan kokawan ba, aka ce gashi ana yaƙin neman zaɓe, za ka ga an yi shi salin ali, a kuma an zaɓi wanda ya cancanta, ba wanda zai ba da wani abu ba da dai sauransu. Faɗakar wannan na iyaye da suka yi mana tarbiyya, suka yi iya ƙoƙarinsu har muka kai munzilin da suka kai mu ga makarantu, malamai su ma su irin nasu gwagwarmayan tarbiyyan ilimantar da mu don mu zama nagari. Da muna bin su yadda ya kamata, a ina ga da ba a samu irin wannan matsalolin ba. To kuma ina ga har ila yau malaman nan ba su daina irin wannan bayanin ba. Za ka ga a makarantu daban-daban, musamman na boko, akwai ɓangaren tun da a ƙanana irin nursery da primary, akwai malamai irin na Arabiya, akwai malamai irin na abokan zaman mu fasto da shi ma zai tashi a aji ya ilmantar da mabiya da dai sauransu, har ya kai ga mutum ya kai shekaru ko da 100 ne ko 200 ko 300 ma a duniya, in aka ce ya daina jin bayani irin na malamai, to akwai akasin haka. To ya zuwa yanzu, Abdullahi, ina za mu nufa a wannan jerin rahotannin namu?
Ɗaya daga cikin malamai na addinin Kirista, wato Pastor Yohana Waidi Buru, ya shigo cikin shirin. Bari mu bi Abdullahi domin ganin da me ya zo.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Batun dai abubuwa da ke faruwa a ƙasarmu Najeriya batu ne da ke tasar da hankalin al'umma, musamman ma na kise-kishe wanda za ga baka ji ba baka gani ba, ka ga ɓata gari sun ɗauki rayuwarka. Hakan ya sa fa Fasto Yohana Wayo Buru ya yi jan hankali ga al'umma da kuma cewa fa wannan kashe-kashen shi ke faɗa muhallin da muke ciki a ƙasarmu Najeriya.
Taba amince da mutumin kirki, baya amince da adali. Duk mai tsoron Allah, to mai kisan mutum na so ya kisa ya kashe shi. Don da haka masu kisan kai suna neman ran amintaccen mutum ne, suna neman ran mutumin kirki ne, suna neman wanda ke tsoron Allah ne. Masu kisan kai ba su kisan mugaye, sai dai amintattun mutane. Masu tsoron Allah, masu faɗin gaskiya, masu kaunan Allah, masu bin dokokin Allah, duk masu kisan kai su ne suke bida su karkashe. Amma adalai za su kiyaye ran mutane. Adali shine ke kare rayukan mutane. Abin da ke faruwa a Najeriya, ashe duk masu kisan kai mugaye ne, azzalumai ne, marasa tsoron Allah ne. Dole su irin wannan mugayen su karkace amintattun mutane. Amma adali ko adalai za su kare rayukan mutane. Allah ya sa mu zama masu kare rayukan mutane a kowane mataki, ba tare da bambancin addini, jinsi, kabila ko ɓangare ba. Mu dai san cewa mu kare bil'adama, domin in an kashe bil'adama, a tuna da mutum guda ne aka fara duniya, aka halicce bil'adama, to haka an kashe mutum kamar kashe duka bil'adama ne. Allah shi ya fi mana wuraren da muka yi kisa, ko a ɓoye ko a bayyane, ko a sani ko ba a sani ba, ko a cikin rauninmu ko a cikin kuskurenmu. Amin summa amin. Muna cikin addu'a. Ubangiji Allah, mun gode maka don ka ji mu. Ka ba mu adalai mutane su yi rinjaye akan mugaye. Ka ba mu amintattun mutane su yi rinjaye akan azzalumai da mugaye. Ka ba mu zaman lafiya a arewa da Najeriya. Allah Ubangiji, mun roke ka, ka jika sarkin Gobir, ka jika duk mamata a ko'ina suke a duniya, duk mamata a ko'ina, ko musulmi ko krista, matuka bil adama ne. Kai ma iyalansu ta'aziya, kai wa iyalan sarkin Gobir ta'aziya, da al'umman musulmai da al'umman Sokoto. Mun roke ka Ubangiji, ka mana aikin jin kai da rahama. Roƙo mu kenan cikin sunan Yesu Almasihu. Amin.
To mu dai a nan sai mu ce Allah sa kiran da wa'annan fasoci da malamai suke yi ya sa a yi amfani da shi.
Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana cikakken tsaro a ƙasar mu Najeriya, kuma Allah ya kare mu da kariyarsa. Allah kuma amin summa amin. Abubakar Halidu Mafa, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na.
To haka, barkamu da dawowa daga wannan rahoto, da fatan yanda aka yi kiraye-kiraye da jan hankali da kuma addu'o'in da ya ma mai martaba, sai mu ce Allah subhanahu wata'ala ya ji kanshi kuma ya kawo mana sauƙin irin wannan iftila'i na tsaro a wannan ƙasa tamu baki ɗaya. Abdullahi, kafin mu je ga wasiƙun al'umma, har mu ba su dama su shigo cikin shirin domin a dama da su, mu tattauna da su akan jerin rahotannin nan namu. Akwai wasu ababe da suke faruwa a cikin al'umma na laifuffuka daban-daban. Akwai laifuffukan da in mutum ya ji an aikata shi, kwakwalwar shi za ta dinga wani irin yamutsewa, tana lissafin hakan zai iya faruwa.
Wato Ladan, da a ce masu kallo da saurare suna bibiyan wurin da ake editing kafin a saki labari, ake tantancewa, To wani ma in ya zauna a wurin ba zai iya tashi ba, saboda irin abubuwan da ake cirewa ba a san al'umma su gani.
Inda ake tantance, ake tace labaran da ake kawo musu. Ko su ji ko?
Ko su gani ko su ji. To wani abin sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To a irin haka ne, masu kallo da sauraro, za ku ɗan ji wani bayani a halin yanzu. Wata ce ake zarginta da aikata wani laifi. Za mu ɗan lasa muku zuman ne kafin ku ga ainihin cikakken rahoton nan gaba. Ita dai wannan baiwa Allah mai suna Basira Husaini, wanda ta doshi shekaru sama da 40 a duniya. Ta saci jariri. Bayan ta saci jaririn, sai ta je ta samu wani saurayinta, wanda kuma ita dai kun ji sunanta Basira. Hey, Basira Usaini. Shi kuma saurayin nata wanda ta kai ma jaririn da sunan wai shi ne ya mata cikin da ta haifi wannan jaririn, shi kuma ba addininsu ɗaya ba. Ko menene hikiman haka? Shin ka taɓa tunanin irin hakan zai faru? Bari mu ɗan sa muku kaɗan daga cikin maganarta, masu kallo su ɗan saurari wannan bayanin nata.
Gidan kakan yaron ne don muna mutunci da ita. Shine sai muka gaisa, sai na ce mata zan je gaida makawata ne ba ta da lafiya. Sai na ce ya yaro? Ta ce lafiya. Na ce da ba zai yi kuka ba da na tafi da shi. Sai ta ce in ba zan daɗe ba ba zai yi kuka ba. Shine sai ta bani yaron, sai na tafi da yaron. Dabaran da na yi, ba wai na ɗauka yaron da niyyar in sace shi ko in cutar da shi ba ne. Na ɗauka ne don je ma wannan ƙaryan akan nashi ne don muna nema da shi.
Kin kai mishi yaron?
Eh, amma da ya amsa jinin shi bai bashi ba, bai yadda ba. Shi ne ma sanadiyan da ya kira yayan ita yarinya mai yaro ɗin, sai hukuma suka kama ni ta wanda na je gidanta. Ce mata na yi ana bi na ne, na musulunta, ana son a kashe ni. Abin da na gaya mata kenan, amma ban gaya mata maganan na ɗauka yaro ba.
Ta. Kaji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Masu kallo da sauraro, da fatan kun ɗan ji wannan bayani nata na cewa fa ta je ne ta ɗauki jaririn nan da sunan za ta kai ma wancan saurayi nata domin wai suna nema ne tare.
Amma Oga Ladan, kamar na ji an ce ta ce gidan ƙawarta ta je.
Gidan ƙawarta ta je mana.
Kai. To anya wannan tana da hankali kuwa?
Da hankalinta mana.
Ki je gidan ƙawarki, ki saci jaririn ƙawarki, sannan ki ɗauki jaririn ki kai ma wani wanda wancan ɗin ma ba addinin ba ku ba ɗaya ba, da niyan wai cewa kin samu. To
Kaji?
Ban taba gani ba, Alhaji.
An tambaye shi ya taɓa ganin ta da ciki?
Tambayan ta, ta ce min sab ita ɗanta ne, ko ba gaskiya ba?
Ɗanta ne ko ɗanku ne?
Ita dai ta ce min dai dana ni, kuma na ce ba nawa ba. Ni ban san da cikin ba. A yi haƙuri a yafe ni.
To ya ce a yi haƙuri a yafe shi. Amma wannan matashiya ne muka kawo muku, masu kallo da sauraro, kaɗan daga cikin irin ababen da suke faruwa a cikin al'ummar nan tamu. Ta je ta anshi jariri. Kuma jaririn fa ɗan watanni 6 ne a duniya da haihuwa. Ɗan wata 6 ne. Ta anso wannan jariri.
To an ce mun ga jariri ki ɗan lallashe shi, sai kuma ta yi awon gaba. Me bambancin ta da wanda ya ɗauke? Kuma sai ta kai ma saurayin da suke nema tare da zumman wai shi ne ya mata cikin har ta haihu.
Kai jama'a. To ta ina ciki aka samu cikin? Sannan ta ina aka haihu?
Shi baka ji yana gardama ba? To ya aka yi kai wata 6 bai sani ba.
Sannan ai to ni abin da na la'akari da shi, duk shaye-shaye na daga cikin abin da ke ba da gudunmawa ana samun ci gaban wannan matsalolin ladan.
Mm.
Saboda
Kuma da a ce mun nuna hotonta, wala Allah kai tunanin cewa mai ƙananan shekaru ne da aikata wannan.
ɗaya daga jin muryanta ma, amma kuma ka ga an ce ta kai shekara 40.
Masu kallo da sauraro, mun baku da irin wannan ababen da za ku ji muna ce muku wasu rahotannin za su iya faɗuwa, wasu za su iya nunuwa, kuma don su zama mana darasi ne da kuma izina. Domin wasu rahotannin faɗakarwa, ilmantarwa da nishaɗantarwa, amma fa wasu rahotannin akasin haka, kamar yadda kuka ji wannan. Na san yanzu mutane sun fara kwatanta shi a kwakwalansu na cewa ita wannan me yasa ta aikata irin wannan ɗanyen aikin, shin abin duniya ne ya sa ta ko kuma dai neman lahira ne ya sa ta irin wannan al'amari. Bari mu dawo gare ku masu kallo da sauraro a kan jerin rahotannin nan da muka kawo muku a daidai wannan lokaci. Sai dai kafin nan akwai wasiƙu a taƙaice kamar haka. Kabiru Kwangila da ke Zaria ya ce yana mana jinjina da kuma fatan alkhairi. Mubarak Magaji shi ma haka. Hajiya Aisha da ke Jabirot ke ma haka. Sai Hajiya Kakus. Sai Injiniya Abu likitan motoci ya ce yana jinjina da kuma fatan alkhairi a gare mu. Sai kuma Goslo mai shayi da ke Sabon Gari shi ma ya ce kash, sannun ku da ƙoƙari, amma kam irin wannan al'amari da me ya kama, to Allah ya kyauta. 08133231953, sai kuma nan ɓangaren ka.
08133231953.
Ta wannan haka yake. Bari mu ji ga masu kallo da sauraron.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Abokan da barkan ku da safiya.
Barka da tashi.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Kuna magana su zuwa ne ji tsibirin Wala jihar Zamfara.
Suno Sumani, za mu je, ya mutanen Zamfara?
To abubuwan da sauƙi, abubuwan da sauƙi muke cewa dan abubuwan da sauƙi dan ko shekarun da sun shiga mutum gaskiya sun kashe mutum uku. Sun kashe wani dan uwan ma Gobiri, kuma sannan ga sarkin mu Gobiri shi ma Allah ya mai rasuwa.
Subhanallah. Subhanallah.
Muna fatan dai Allah ya kawo mana sauƙi tsakanin Zamfara da Sokoto. Sai dai Allah ya kawo mana sauƙi don muna yankin Shinkafi, muna mura da lokacin gama muna iyaka da Shinkafi, amma dai yawan kan sai dai hankali.
Amin.
Allah ya kawo mana mai ta Allah sa su Allah ya sa ku tashi lafiya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
To amin Malam Sunusi, muna godiya ƙwarai da gaske.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Ja mu je.
Mun ba kowa.
Halo.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Yana barkar da kai da Abdullahi, na muku fata alkhairi da fatan kun tashi lafiya.
To alhamdulillah Baba Suwai ba.
Lafiya ƙalau alhamdulillah.
Babu cewa na kwalar da gasa.
To za mu je.
Mun da rahotanni, Ubangiji rahama, Allah ka mana fita wannan hali da muka tsinci kanmu.
Amin.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Wannan yarinya kuma da take wannan abu, to Allah ka shirya da mana zuri'a gaba ɗaya.
Amin.
Allah ya sa muku da alkhairi, Allah ya Ubangiji sa a gane ‘ya'ya dai amana ne Allah ya ba mu, ya kamata mu sa ido akan ‘ya'yanmu da game da tarbiyyar.
Mm. Mm.
Allah ya shirya mana zuri'a, ku tashi
Amin.
Amin.
lafiya, na gode.
To amin, muna godiya.
Hello?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malamai, barkanku da safiya, barkanku da wannan lokaci mai albarka. Ni ne naku Ahmad Gata.
To za mu je gata.
To malam.
To Inyamuri na yau ya ziyarci fadar kenan.
Wallahi wani tsohon abokinka ne.
Ka san yanayin aiki, yau ka ganka a nan, gobe ka ganka a nan.
Ai har gobe, ai har gobe ji Abubakar.
A har gobe yana irin wannan abun har yanzu?
Ai har gobe ana tare ai dan juma ne da dan jumai.
Ok, kaman an saba.
To muna tare da kai Ahmadu.
Za mu je.
To fatan mu dai Allah Ubangiji ya sa mu gama da duniya lafiya gidan magabatan mu.
Amin.
Amin.
Amin, amin.
Gaskiya zan mai da hankali ne kan rahoton yarinya nan, tunda dai ba cikakken rahoto ko kawo, na san nan gaba za ku iya kawo shi cikakke domin mu amfana.
Tana nan masu baƙin
Insha Allah.
A kaga
kaya sun cika hannu da ita.
to gaskiya ne, kaga abubuwan da muke gaya ma iyayen mutane kenan, ko iyayen yara kenan, ko kuma yadda kuke faɗakarwa a kullum, iyaye su san me suke, iyaye su san me suke. Ka duba wannan abu da annabi, wannan wani irin ƙeƙeshewar zuciya ne har za ki ɗauki yarinyar mutane ki kunsa wani abu a zuciyarki wanda Allah kaɗai ya san abu Allah shi ke kanki ki aikata wannan abin.
Mm. Ta.
To me take nufi, ko kuma me take a son Ka duba fa dan Allah, wanda tunani ma ni tunani na ma na yi nazari kamar yadda kai bayani, na yi nazari to menene wannan abun ake so a cimma?
Shine.
Ko da yake Abdullahi ya faɗa akwai shaye-shaye a cikin wannan al'amari. Allah ya shirye zuriya mu, Allah ka shirya ƴaƴan mu, gaban mu da bayan mu, Allah ya sa ya kyau.
Amin.
Ahmad Gata, ku tashi lafiya.
Mun gode.
Ta Ahmad Gata, muna godiya ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Rahmatullah.
Barka da safiya, da fatan ta lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Madalla.
Da wa muke magana?
Eh, gana magana da Alhaji Alhaji mai kayan aure ke za ƙaramar hukumar Toro, jihar Bauchi.
To, ya mutanen Toro?
A mutanen Toro lafiya, alhamdulillah.
To, gai mana da mutanen Toro a jihar Bauchi.
Eh, ni zan ɗan yi tsokaci ne akan maganan wannan malamin addinin Kirista, fasto da ya gabatar da bayanansa. Gaskiya ina masa addu'a da fatan alkhairi, kuma ina ƙara roƙon Allah, Allah ya yawaita mana irinsu a wannan ƙasa ta mu Najeriya.
Amin.
Ya hayyu ya qayyum.
Kuma wannan mutum gaskiya Allah ya saka masa alkhairi. Wannan yana nuna mana cewa gaskiya har gobe har gobe kasan mu akwai mutanen kirki a cikin addinin Musulunci da addinin Kirista.
Haka ne.
Wanda yake in ka kalli irin bayanan da yake yi, har ga Allah inda muna samun irin wayannan mutanen, in Allah ya taimake mu, wannan kasan namu halin da muka shiga da ikon Allah za mu iya fita. Domin irin bayanan da ya kaga ba maganan bambancin addini ko kabilanci ko wani abu zai kama da wannan, kaga babu wannan. Kuma a matsayin mu na musulmai, idan har za mu samu waɗanda ba musulmai ba suna jajantawa da tausaya mana akan abin da ya same mu, to wannan har ga Allah zai zama wa'azi ne ba na wasa ba. Kuma hatta 'ya'yanmu idan sukan kunnen su yakan jin irin wayannan bayanan daga cikin mutanen da ba musulmai ba. To in Allah yadda wannan abin zai ƙara haɗa kan mu a ƙasa, kuma ko da Allah ya aiko da wani abu to za a samu sassauci da yafiya da kuma ƙaunar juna. To ka gani har ga Allah
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Allah ya saka masa alkhairi.
To amin, akwai wani ana muna godiya ƙwarai da gaske da naka gudunmawan ɗan mutanen Toro a jihar Bauchi, muna godiya ƙwarai da gaske. Hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Rahmatullah.
Malamai, ina muku fatan alkhairi.
Barka da kasancewa tare da mu.
Abin ne da yawa.
Masha Allah, Musa mai kemis unguwan su abin ne da yawa.
To za mu je Malam Musa.
To ina ma inyamurin Hausa barka da shigowa.
Na gode ma Musa.
Masha Allah.
Na.
To gaskiya lamari na ji rahotanni.
Haka.
Kuma maganan siyasan nan zan ɗan taɓa kaɗan.
Yawwa Malam Musa. Za mu je.
Kaga maganan wai matasa waye waye waye. To 'yan siyasa dai sun riga sun gama da matasa.
A'a, kamar ta ina?
Yawwa, kuma yanzu misali da ake cewa wai an ba mutane taliya sun yi zaɓe sun yi waye-waye. To wannan taliyan ba wanda ba wata jam'iyya da bata ba da wannan taliyan ba, sai dai ta wani ta fi ta wani kawai, ko kuma wani ya fi wani dabara. Sai ya fi ƙarfin wancan ɗayan, amma in dai maganan taliya ne ba wanda bai ba da taliyan nan ba. Kuma maganan cancanta a Najeriya, ni dai a wurina ban gan wanda ya cancanta ba sai wanda ya yi na gani. A cikin ɗan siyasan mu ni ban ga wani wanda wai zan ce wannan ya cancanta ba. Sai dai in yayi na gani ya cancanta ɗin.
Na'am.
A cikin 'yan siyasan mu dai na Najeriya a yau ɗin nan da muke ciki a yau, ni a wurina ba wanda ya cancanta.
Na'am.
Sai dai in yayi an gani yayi ya cancanta, to sai a ce lallai wane ya cancanta.
Na'am.
Yawwa, gaskiyar lamari kenan a wurina. Domin 'yan siyasan nan su ba ruwansu da talaka, ba tashi suke ba, shi talaka ne kawai ya dawo yana wani abin da ba daidai ba. Da a ce talakawa za su gane su haɗa kansu su rabu da wa'annan mutanen, to da za su dawo su kansu. Amma a ce yau Su 'yan siyasar nan fa suna da makirce-makirce na farraka mutane. Duk yadda kuka yi sai sun shigo sun tarwatsa ku saboda su cimma burinsu. Wannan burin nasu kuma ba wai a kan ku ne za su yi shi ba, a'a, duk yaudara ce kawai. Duk wanda ya zo yaudara ne, shi ya zai iya hau kujeran nan kawai. In ya hau shi kenan ya wuce, ya manta da ku kenan.
To Allah ya sauke.
Talakawa su gane, su dawo su riƙe kansu, su riƙa taimakon junansu. Ai Allah ya ba masu, akwai masu kuɗi a cikin talakawa, akwai masu arziki. Su gugu da 'yan siyasa, su dawo su riƙe junansu kawai su gani. Da fatan Allah ya taimake mu, da fatan za ku tashi lafiya, na gode.
Mu ma muna godiya, Malam Musa mai kemis, da naka gudunmawa a daidai wannan lokaci. Za mu je. Ya gudu? Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuna tare da Muhammad Fari.
Wane? Wa, hello, layin naka ne yana ɗan shaƙewa, wane?
Na ce injiniya Gadin wasu Kaduna.
To injiniya.
To ni zan yi magana ne akan tsaro.
To.
To gaskiya sai dai a arewacin Najeriya sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin abubuwan da suke faruwa gaskiya yana da daura kai, yana da ban al'ajabi.
Na.
Domin ko a kundin tsarin mulki na Najeriya, ko mutum ya kashe mutum fa kashe shi ake yi.
Na.
Ballantana mu koma kundin tsarin mulki na Ubangiji Allah, wato Alkur'ani mai girma.
Na.
To ina gani kawai kamar mun bar Allah ne, Allah ya bar mu. Domin yanayin abin da ke faruwa, tsohon shugaban ƙasar Najeriya marigayi Janar Sani Abacha ya faɗi wani magana. Ya ce zai yi wuya a samu rashin tsaro a ƙasa awa 48, which means 2 days, a ce kwana 2 wai gwamnati ta kasa murkushe abin. Ni na gani akwai lauje cikin naɗi akan wannan abu. Ya zama challenge ga su sojoji da 'yan sanda da sauransu. Domin ku lura da kyau, ku lura da kyau. In aka ce mutane suna zanga-zanga a cikin gari ko wani abu, za ka ga yadda 'yan sanda suke aiki a cikin gari ya bambanta a ce a tura su cikin daji su yi wannan aikin, abin yana bambanta. Sannan kuma za ka ga mutane da dama a gidan rediyon nan naku mai albarka ana faɗa, ka ga wani namiji ya kashe mace, mace ta kashe namiji, har yanzu baka ga wanda aka yanka hukuncin kisa a gare shi ba. Yasa mutane suke ɗaukan daman advantage su ma suke aikatawa. Wallahi da ana ɗaukan hukuncin yanda Allah ya ce in ka kashe a kashe ka, wallahi da wasu abubuwa za su ragu, amma ba a yi.
To muna godiya ƙwarai da gaske, injiniya.
Saboda mun ce mun ansa kuɗin tura, mun sa hannu cewa kisa ya zama wani abu. Da fatan Allah zai kawo mana sauƙi.
Amin, amin, amin.
Amin injiniya, mun gode.
Allah ya tausaya mana injiniya, muna godiya. Duk da dai muna bin kundin tsarin mulki ne na ƙasa, kamar yadda wasu suke faɗa, akwai guraben ma da sai an mai garan bawul.
Sosai. Hello? Muna jin ka.
Kai muke ji mu dai.
Eh, na ji murya na ne. To ka sake.
Network.
To hello.
Hello?
A ni ina jin kuma wallahi.
To bismillah.
To barkan ku da safiya, barkan ku da aiki.
Yawwa, barkanka dai.
To sunana Abubakar Baban Kamaluddini daga unguwar Ma'azu garin Kaduna.
To Malam Abubakar, muna tare da kai.
To gaskiya na ga mun ga rahotanni malam wallahi, kuma shi al'amari dai na wannan na rahoton siyasa nan Allah dai ya kawo mu shi ma kan ƙanana. Dai yana da kyau mu ɗin dai matasa da matanmu ne muke da ƙuri'u mafi rinjaye a kowane zaɓe da ake yi. Mu tabbatar da ko a wace irin jam'iyya ɗan takara zai fito. In mun tabbatar da mutumin kirki ne, to mu zaɓe shi don ya kai mu tudun, don ya taimaka kai mu tudun mun tsira. Don kar mu zo mu yi abin da za mu dawo daga baya kuma mu fara dawowa muna cewa matan mu su fara cewa in an ba da marayu, iyayen mazan su sun mutu ko mazan suna nan, amma saboda halin tattalin arziki kana da ranka mata za ta kashe ka.
To Allah ya kyauta Baban Kamalu.
Don haka mu taimaki kanmu mu kanmu mu duk mu gani kowace irin jam'iyya ɗan takara zai so mu zaɓe shi.
Mun gode baban Kamalu.
Tashi lafiya.
Mun gode.
To Baban Kamalu kenan da nashi gudunmawan a cikin wannan shiri. Bari mu ɗauki na kusa da na ƙarshe saboda yanayin lokaci. Hello?
Na ƙarshe dai ko? An tashi lafiya?
A'a, kai ka faɗa dai. Lafiya lau, wane ne?
Ba Allah da suna na Alhaji Musan Garu, rediyo da kasuwar kawo.
To, to, mu je mun suna jin ka.
Ɗan uwan ɗayan.
Suwa suke ji na?
Su Hindatu.
A wannan ita ta tsakanin ku da ita ne, inda ya wuri ne. NDA kai kake zuwa nan layin, mu mun sani ai ba wai.
To ɗayan fa.
Ɗayan fa?
Wa? Da Rafin Daɗi?
A kai ka fa sani.
A to, ina muku fata.
Gode, Alhaji Musa.
Tona?
A to ni ai shi ya ce kai ka sani.
Ina ba shi kake wani ba. Kana tona kanka asiri ne ai. To gaskiya dai ya kamata dai maganar tsaro dai a Najeriya 'yan siyasa su cire ido su daina siyasantar da ita kanta maganar tsaro. Saboda tsaron nan fa tun yana cin talaka fa zai fa zo ya ci masu kuɗi fa, zai ci masu mulkin nan fa.
To fa. Allah ya sauke.
Ya kamata gaskiya al'amari su riƙa tsayawa. To saboda Allah tun da ka duba ga har za a iya kama sarki mai daraja a ce a kashe shi a irin wannan tsari, ya kake ganin talaka ko kuma ya kake ganin wanda yake tana takama idan kai zaɓaɓɓe ne yau idan aka ce babu kujera a hannun ka fa?
Shi ne dai.
To kaga ya kamata fa riƙa sa rana duban bakin gatari. Kuma wayannan 'yan tsirarin 'yan ta'addan fa ka duba yadda suke magana a TikTok. In dai har za a sace wayar wani ɗan siyasa a gurin biki har a je har Lagos a ɓamuso yaron da ya sace wannan wayar. Me zai haɗa har wanda zai hau TikTok ya hau Facebook ya wane ne ka je da yake zagin ruwan shugabanni, ka je na zagin wane yana kiran sunan shugaba ya zagai. Wayannan 'yan tsaron 'yan ta'addan a cewa an kyala wayannan mutanen an bar su, to ya kamata gwamnati tarayya fa ta yunkura fa akan wannan magana.
Ta muna godiya.
Da Nijar yanzu tun da wannan shugaban da shugabannin sojojin nan suka zo Nijar duk wannan ɓangaren tiribili din ma da kake jin matsalolin nasu gaba ɗaya ka ji komai ya shiru a gurin. To ya kamata wannan ƙalubale ne gaskiya ga shugabannin Najeriya. Shugabannin sojojin Najeriya, jami'an tsaro ya kamata ku yunkura. Wannan abu magana mai magana wai a cewa wani a tsaya ana wani ja in ja a kan shi. Ai wani ya magana yake magana cewa akwai shugaban ƙasa da ya magana a Najeriya.
A takaita, Garo.
To ka gani yake magana cewa idan aka ƙyale aka yi 24 hours ba da gwamnati ba, to akwai sa hannun gwamnati a ciki. Ya kamata a san abin da ya kamata.
Muna godiya.
Alhaji Musa Garo, a tashi.
Muna godiya Musan Garo. To ka ji bayatu akwai wani nan ne mu ɗauki na ƙarshe?
Na ji bayani.
To bari mu je gare shi na ƙarshen. Ja mu je.
Ya ma gudu.
To ina ga bari mu karkare. To ka ji abubuwan da al'umma suka tattauna.
Na ji abubuwa, na ji.
Kowanne ya yi bayani akan jerin rahotannin nan namu. To muna godiya.
Muna godiya sosai.
Zan kuma gaya musu sauran abubuwan. To Sahura, kai ma kya ƙara laluban mu a gaba. To masu kallo da sauraro, godiya ta musamman da jinjina a gare ku da kuka yi jimurin kasancewa tare da mu daga farkon shirin har ya zuwa yanzu.
Wannan haka yake.
Godiya ta musamman da jinjina kuma ga abokan aiki na suka tallafa mu haka ne shirin nan ya zo kamar yadda ya zo muku. Bangaren rediyo muna da Abdullahi Abbas na Kaura, sai kuma Abdullahi Haruna da ya sada mu da ku a ɓangaren talabijin, sai injiniya Pius, wakilan shirin Gari Ya Waye ga baki ɗayansu. Ibrahim Ɗanbala Tanko ya yi hidiman tace mana shirin. A madadin su duka, a madadin na Kaifa da yau kuka gan shi a cikin wannan shiri, kuma lokuta za ku ci gaba da ganin shi.
Abdullahi Musa Sogiji.
Eh, Abdullahi?
Abdullahi Musa Sogiji.
To za ka yi musu bayani. To a madadin su duka, a madadin ni Abubakar Ladan da na jagoranci gabatar da shirin, nake ce masu kallo da sauraro, mu ne lafiya, Allah ya ba mu alkhairinsa.